Hausa Media Circle. Labari da ɗumi, jam'iyyar NNPP da Labour Party ka iya curewa waje guda a zaɓen shekara ta 2023. Masu mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. A ranar Juma'ar da ta gabata ne aka ji madugun ɗarikar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce suna a tsakiyar tattaunawa da ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa saboda tsoron lokaci kar ya wuce. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da jam'iyyar Labour Party suka zaɓi ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na wucin
kafin su kammala tattaunawar tasu.
Wani hadimi ga tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, Saifullahi Muhammad Hassan, ya tabbatar da wannan magana a shafinsa na Facebook a daren ranar Asabar. A gajeren jawabin da ya fitar, Saifullahi Muhammad Hassan bai yi wannan ƙarin bai haske ba, sai dai kurum ya tabbatar da raɗe-raɗin da ake yi na
jam'iyyun ka iya dunkulewa waje guda a zaɓe mai zuwa.
A wata tattaunawa da wakilin VOA Hausa ya yi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce tuni jam'iyyar NNPP ɗin ta bada sunan wanda zai masa mataimaki a zaɓen shekara ta 2023, amma wanda aka bayar ɗin a matsayi ne na wucin gadi.
Ana sa ran idan tattaunawar da jam'iyyar Kwankwaso ɗin take yi da sauran jam'iyyu ta kammala, jam'iyyar za ta ba da sunayen waɗanda za su yi mata takara a zaɓe mai zuwa. Da ya zanta da wakilin BBC, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba a gama magana ba, kuma bai fito ƙarara ya faɗi wanda zai yi masa takara mataimakin shugaban ƙasar ba.
Sai dai tsohon gwamnan jihar Kano ɗin ya ce za a duba cancanta ne wajen zaɓo wanda zai masa mataimaki a zaɓen na shekara ta 2023.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.